Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu bibiyan mu a wannan channel na mai albarka na Islam a Muslim TV. A game da jawabai da raddika da karatuka da muka nuno muku waɗanda malamai daban-daban suka yi tsokaci akan wannan tafiya ta Dr. Ahmad Gumi zuwa ƙasar Iran da kuma manufofin shi da ya fito ya fara yaɗawa na aƙidar Shi'a. So a yau za ku ji martani da kuma tambihi na malaminmu wanda ya masa, sannan kuma da kuma yanayin karatun da ya fara akan aƙidar da ya fara assasawa. Saurara lafiya, da ƙarshe ku yi mana comment, ku yi mana like, sannan ku yi mana sharing. Islam a Muslim TV.
Dangane da ko ƙiyayyarsa zan ce, ko wani mauƙifi da ya ɗauka dangane da ƙasar Saudi Arabia ala wajhil khusus, da kuma wani abin tun yana ɓoye shi har ya bayyana. Da na san 'yan uwa musulmi waɗanda suke bibiyar darussa da rubuce-rubuce tuntuni kimanin shekara 23 da suka gabata zuwa bayan nan ma da lokuta da dama, muna faɗakarwa akan wannan mutumi cewa ba akan hanyar babansa yake ba, ya yi hannun riga da ita nesa ba kusa ba, saboda abubuwan da yake zuwa da dama. Asali wasu abubuwan ba wai ni dai nan kun san na sha faɗa, ba ɓoyewa nake, mun sha magana akan waɗannan abubuwan, musamman da waɗannan aƙidu na ƙiyayyarsa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da fitowa ƙuru-ƙuru da yaƙar aƙidar salaf ta ahlus sunna wal jama'a umuman, duk da ana da'awar ana kan ahlus sunna, amma a ƙasa ana yi mata zagon ƙasa. Duk wanda bai yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ai ba dama ya shiga cikin ahlus sunna. Saboda dai sakacin mutane da girmama babansa da cewa ga yadda tarihin babansa yake, aka saki jiki, da kuma waɗanda ya kamata a ce sun fito sun ƙuru-ƙuru sun barranta da shi tun farkon waɗannan irin abubuwan, ba su ɗauki matakin ba, suka bar abin yana ta tafiya haka. Gashi nan dai yanzu ya dawo yana maganganu na soke-soke, har da faɗar dama dai wani abu ne da yake zuciya a ajiye ne, wanda wai waɗanda suka je suka yi karatu a Saudi Arabia, duk wanda ya tuhume shi da me yasa ya je Iran, to munafiki ne. Ba wanda zai ce ma munafiki, ko in ce mu ba za mu ce ma munafiki, amma munafiki shine wanda yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsine musu, ya kafirta su.
Ai ne dan Shi'a su sani, mu ɗinnan compromise muka yi don a samu me zaman lafiya. Mun yi itiraf da Aliyu cewa khalifa ne na huɗu kuma khalifatun rashidin, kuma mun yarda da shi, mun yarda da ilimin shi, mun yarda da kusantan shi, mun yarda da falalan shi, amma wa laysa bi afdalis sahaba, domin akwai wanda ya shi falala. Saboda haka mu ma ba ma so sun kazagin sahabbanmu, ko da yake kamar yadda na gaya muku, mu musu insaf. Ni kullum ni na son mai gaskiya da'iman. Wayannan da suka kira mu meeting sun yi mujamma'a ne littaqrib bainal madahib, littaqrib bainal madahib. Kuma wurin ne ya kamata masu ilimi, masu hankali su je a zauna tare da su da malaman Shi'a, duk a zauna a yi ittifaq akan wani abu, kamar yadda Abdulaziz bin Sa'ud ya haɗa ulama Najd da ulama na Hijaz, magana yan ɗariƙu da abun a Makka, ya ce ku haɗu. Sun suka littafi mattafaqa alaihi, mun taɓa karanta shi a nan ko? So da ka haɗa mutane malamai za ka ga ittafaqu ala shay. Yau da ka kawo ɗan Shi'a, ka kawo ɗan sunna, ka kawo wannan, duka haɗu ittafaqu ala shay, za su ce maganar sahabai mu ajiye shi, maganar sahabai mu me mu ajiye shi. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum. Saboda haka kai mu ɓangaren mu, ku bar tuhumar su, mu ma mu bar tuhumar su, mu bar tuhumar su, su bar tuhumar mu. Maganar sahabai mu kulle wannan babi.
La ta'an wala sab da wani suka. Kuma ba wani sahabi, su ma sahabai ba ma'asumai ba ne, domin ma Allah ya nuna mu da ba ma'asumai ba ne. Yaƙin ma da suka yi shine ya nuna me da ma'asumai ne za su yaƙi. Kuma annabi ya ce la tarji'u ba'di, ka ku dawo bayana kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, ya hana su. Ba ma'asumai ba ne, suna kuskure, amma su ɗin dan abin da suka kaddama na alheri wanda suka yi Badar, Allah ya ce ya gafarta musu duk abin da suka yi. Saboda haka kama ɗauko maganar sahabai. Wato ina mamakin wanda zai zo matsalar da ta faru shekara 1400 da wani abu, wai yau ita ce zai sa ya saba da ɗan uwan shi musulmi. Abu ya faru can ya kare, ba ka iya canja shi, ba ka iya komai. Kai kuma yau ana aka ce wa aqimu salata wa atu zakka, kai sallah, kai zakka, da wa amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Munkar shine shan giya da fasikanci da wayansu abubuwa, wa hana abubuwa duka ba ma yi. Mun je muna maganan abun da ya faru shekara 1400 wanda yake ba ka iya canja shi, kuma ya zama shine addininka, kuma shine kake kula da shi. Wannan kuskure ne babba. To mu jawo hankalinsu a hankali. Ni wanda suke Shi'a a Najeriya, to ya kamata su yi hankali, su sa hankali cikin al'amarinsu. Ku Shi'a a wurinku magen me ake kira? Tsintaccen mage ce. Tsintaccen mage ce. Mu mun san ƙasar nan lokacin da ba Shi'a ko ɗaya. Haka kuma wanda suka zo da sabuwar salafiya ma tsintaccen mage ce. Kuma wani salafi, wani salafiya ma ai wannan khiyanatul ilm ne, khiyanatul ilm, khiyana ce ta ilimi. Domin salaf a fiqihu mazahib ne, salaf din a fiqihu mazahib, sahaba a fiqihu mazahib ne. Baka ce wai wani abu salafiya, ina ka samo shi? Yawanci zaka ga yanzu mutanen Hanabila, domin su Hanabila ya dace da uslubin su. Kun ga Hanabila da Zahiriya, amma wani lokaci Zahiriya yana da ɗan sauƙi, domin su Zahiriya suna tantance hadisai, amma Hanabila su suna cewa i'malul hadith ad-da'if khairun min ra'yin rijal. Wato a ruwaito hadisi mai rauni wurin Hanabila sun fi son su yi aiki da shi akan kiyasi. Saboda haka mazhabinsu mazhabu ahlul hadith ne. Sannan su kuma ahlul hadith ba dukkan su ba ne ala sunna. Ku duba Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah ya faɗa maka, ban sun faɗa dan wawayen mutane. Wane muhaddis ne amma laysa ala sunna, mutashayyi, wane duka su duka aqaid da kake sani akwai shi. Ibn Salama ya ce mutum na iya zama min ahlul hadith wa huwa mubtadi, dan bid'a. Domin hadisan in ka fara aiki da su yanda ba aiki da su, zaka shigo da wani aikin da mutanen da ba su sani ba, ka zama dan me? Dan bid'a. To Hanabila sun fi son hadisi da'ifi akan ra'ayin rijal. Alhali ko ra'ayin rijal ba ana nufin ra'ayin rijal ba, ana nufin qiyas. Al-qiyas kuma bai zuwa da kanshi sai yana da asali tabbatacce. Kamar yanzu giya tana da asali tabbatacce wanda Allah ya hana shan giya, ko babu? Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fame fajtanibuhu. Allah ya haramta me? Giya ko? To tunda an samu asalin giya, an same shi asali, to sai an kiyasi akan shi, ba sai mun jira hadisi ba. Ba kiyas illa bi aslin. Duk wanda ya kiyasi bai yi shi ne da kai ba, da son zuciya, la, ya yi shi ne bi aslin, ya yi kiyasi ne da aslin. Amma hadisu da'ifa, da'if, mutum zai iya karya, mutum zai iya wahami, mutum zai iya mantuwa. Shi yasa Allah ya ce man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kusan duk hadisi muke da mu'arid mai karo da shi, Gaskiya shi bata bayyana ba. Duk hadisi da yake da mu'arid bai taho ba ne kai tsaye. Bari ba ku hadisi ba mu'arid: innamal a'malu binniyat, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat me qulubukum. Allah bai kama ka sai da kaga wannan hadisin innamal a'malu binniyat hadisi ne bai da karo, a yana da ayan ma da ta ce eh, je ka sai da niyya ko. To akwai wani hadisi in yana da mu'arid mai karo da shi, ko aya ko hadisi dan uwan shi ko qiyas mai karo da hadisi. Akwai wani kuma na huɗu, shine mu'arid aqli. Mu'arid aqli wanda hankali ma bai ɗauka. Akwai wani hadisi hankali bai ɗauka. Da yawa malaman hadisi sun yadda hadisai hankali bai ɗauka. Bari in kirkiro wani hadisi ku ga mu'arid aqli. Ba sai na gaya maka man rawahu ba, za ka ce kai wannan ƙarya ne. A ruwaito a ce kaga wani littafi a rubuta shi da Larabci, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man sharaba kasan min Coke fa huwa min ahli janna. Wanda ya sha kofin Coke, kun san Coke ai, Coca Cola, shi dan aljanna ne. Ya hadisin nan? Eh,
Na bola ne.
Ta yaya ya zama ba gaskiya ba? Ba Coca Cola da shine mu'arid aqli. To da yawa sun ciccire hadisai bi mu'arid al-aqli. Saboda haka duk hadisin da ke da karo da wani abu, to san bai zama hujja ka zama ka fassaka mutum ka. Shi yasa Ibn Abi Layla ya ce la yatafaqahu ar-rajulu fil hadith hatta ya'khudha minhu wa yada. Ba wani malami sai ya riƙe wani hadisi ya bar wani. To in an riƙe an bar wani, wanda ka bari sai ka ji a laysa min ahli sunna. Su sun ɗauka ahli sunna huwa i'malu kull al ahadith. Bari insha Allah sati mai zuwa zan karanta muku abin da Sheikh Usman Dan Fodiyo, Sheikh Dan Fodiyo ya magana game da wannan. Wato qariha farisa ta musulmi, ta mumini, duk mai abu a sai Allah shirar da shi. Ba kowane hadisi ake aiki da shi ba. Dan ka bar wani ka riƙe wani, ko ka riƙe kiyas ka bar wani da ifi, duk wannan baka da wani laifi. Ko ka riƙe Qur'ani ka bar hadisi sahihi, duk baka da laifi. Domin me? Ka riƙe wani dalili wanda shi ma ya tabbata daga cikin shari'a musulunci. Annabi Malik bin Anas, an hadisi ya zo cewa abin da ke haramta mutum yaron da ya sha nonon wata mata ta zama uwar shi sai ya sha tsotso so 10, ko wanda Aisha ta rawaito hadisi Muslim cewa yana daga cikin abin da aka sauka min Alquran. Malik ya ce la, ko tsotso ɗaya ya yi ya haɗiye shi kenan ta zama uwar shi. Ya ce me yasa? Ya ce umumul Qur'an wa ummahatukum allati arda'anakum, haka Qur'ani ya ce. Kun gane ya riƙe Qur'ani zahirin shi ya bar hadisi sahihi. Sai ka ce Malik bai son sunna, su ne sunnan ma. Saboda haka faɗi ne ilimin da Allah ku inna hadha ad-din matin, wannan addini yana da kauri, fa augilu fihi bi rifq, ku kutsa cikin shi a hankali a hankali, kana ilimi kana ƙara abun nan, kuma kana ma mutane afuwa, kana ƙoƙarin lurar da su. Shi yasa malam Allah ya ji kanshi, duk wotar da ka zo da shi, duk wotar da ka zo da shi, ka zo wurin gaban malam, sai ya ce kaddara kaza, ko yana ƙoƙarin jawo me hankalinka. Ba zai maka ihu ko ya maka tsawa ya ce kai kaza. Ku bi su me ko mutumin nan da ya hau yana kafirta garuruka, malam ya ce ku bi shi a hankali, a jawo shi a mai magana, ko ba haka ba ne? Amma an ki, to da aka tsananta ya kuma eh to Allah ya dawo mana da shi. Mai hazaka ne, Allah ya dawo mana da shi. Oh, ana tsakiyar hadisin ne? A mu tsaya mambu ina ne?
Sati mai zuwa nan za ku
Ok, eh, to shikenan.
Malam ya ce lokacin yana khalifa ne, kuma gashi an ce ya aika zuwa Musa shi kuma ya aika ma da Ali bin Abi Talib.
Abu Musa al-Ash'ari.
Lokacin yana gwamnati da ka fara faɗa ne.
A'a, me yasa?
Saboda tambayar hukuncin Aliyu yana
Lokacin yana gwamna, waye khalifa? Umar. To ya zai aika wa Ali ba Umar ba?
Muawiya shi ai
A ina yayi khilafancin shi, a ina? A Sham. Oh, eh, ko lokacin bai zama khalifa ba, domin Hassan ne mai da shi khalifa. Eh, gaskiya ne. To sai an yi tahqiqin masalan. Allah saka da alheri.
To kamar yadda kuka saurari karatun dakta kenan, wato Dr. Ahmad Gumi, ya nuna da alaman cewa wannan cece kuce da kuma zargi da ake masa ya fara tabbatuwa, domin a karatunsa na farko ya fara bayyana wannan aƙida da ake masa zargin cewa ya ɗauko kwangilanta ne domin yaɗa ta. Allah ya sa mu dace, ya tsare mana imaninmu, kuma ya tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya. Idan wannan karan shine na farko da ka fara bibiyan wannan channel namu, ku yi mana subscribe, ku yi mana comment, like da share. Islam and Muslim TV, tashar ku mai.